A wannan buɗaɗɗen sako ne zuwa ga Masussuka. Masussuka, ka sani addinin ƙalaƙata daban, addinin ɗariƙar Tijjaniya daban. Ya muna kira zuwa gare ka, lallai kar ka ƙara, ka daina haɗa Tijjaniya da tafiyar ku. Tijjaniyan mu daban, addinin ƙalaƙato Mai Tatsine daban. Kuma ka sani cewa wannan yaudarar da kake yi ta nuna kusa da 'yan ɗariƙa kake fiye da wata firƙa, wannan mun gane 419 ne a addini. Burinka ka zo ka yi ta isar da wannan mummunar da'awa taka domin kai ƙoƙarin janye mutane akan addinin Allah. Wallahi al'azim, Masussuka, ba ku da fikira, ba ku da tunani, ba ku ganewa, kuma kuna ƙoƙarin ɗaura mutane akan addinin shaiɗan, domin addinin ku wallahi addinin shaiɗan ne. Duk mutumin da ya ce kawai Alƙur'ani zai riƙe, ba zai riƙe maganganun manzon Allah ba, wallahi yayi asara. So kake ka ce tunda annabi ya rayu bai taɓa yin magana wani daga cikin sahabban shi ya ji maganan, ko annabi bai taɓa ba da umarni na wani aikin alheri wani sahabbin shi ya ji wannan maganan an isar da wannan maganan an rubuta ba? Ko kana so ka ce tunda aka kawo annabi Muhammadu Qur'ani shiru yayi kawai, iyakaci abin da ake daga karatun Qur'ani sai sallah, annabi baya magana da sahabbansa? To hiran da annabi ke yi baya hiran duniya, hira ne akan ya za a bauta ma Allah. To wannan hiran da ya tsakanin shi da sahabbansa da kuma ta'alim da koyarwa su ne aka rubuta suka zama hadisan manzon Allah. Kasancewar ana samun hadisai masu rauni ko kuma hadisai maudu'ai na ƙarya ba kuma yake nuna cewa babu hadisan manzon Allah ba. Ai kowane irin littafi ƙarya zai iya shiga kuma gaskiya za ta iya fita daga cikin littafin. Qur'ani ne Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu muka saukar da wannan ambaton ko mu za mu kare shi. Amma kullun yu'kazu minhu wa yuraddu illa alqur'anu. Kowane littafi akan iya a san abin da ke ciki, akan iya kuma mayar da wasu abubuwa in ba su inganta ba, sai dai alqur'ani. To saboda haka Masussuka, Tijjaniya daban, Mai Tatsine daban. Ka daina kiran sunan mu yan Tijjaniya, ka daina zuwa mana da sabuwar yaudara. Kai kana tare da yan Tijjaniya, kana ƙoƙarin ba Tijjaniya kariya dan kai farauta, ka farauta jahilai daga cikin mu. To ku sani ya ku ƴan uwan yan Tijjaniya, addinin Masussuka daban, addinin mu yan Tijjaniya daban. Addinin mu shine addinin Annabi Muhammadu. Addinin Masussuka kuma addini ne Mai Tatsine, shine Buba Marwa. Eh, shine Buba Marwa Mai Tatsine ba, addinin shi ne wanda ya rayu da yaudara ya koma ga Allah ba musulmi ba. Saboda haka zan sanya muku wannan maganganun da yake na yaudara, sannan zan zo in mai raddi akan maganganu guda biyu. Magana na farko shine da ya magana akan ma'u Zamzam. Me zan mai raddi akan ma'u Zamzam, ruwan Zamzam ba, da ya zo ya izgili da faɗan manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine yake cewa ma'u Zamzam, kun ga ruwan Zamzam, shifa'un lima shuriba lahu, magani ne ga dukkanin abin da aka sha dan shi. Kowane irin ciwo aka sha dan shi, inji annabi. Kuma wallahi sadaka rasulullah, manzo Allah yayi gaskiya. Ni na tafi umara tare da wani mara lafiya, wanda wani mara lafiyan yayi magani a Najeriya, wallahi alazim, wallahi alazim bai samu lafiya ba. Amma na ce mai ka gwara ka jarabta shan ruwan Zamzam, annabi ya ce magani ne na kowane irin cuta. Wannan bawan Allah cutan ƙura take damun shi. Da ya lizabta shan ruwan Zamzam, ba mu dawo daga umara ba, wallahi alazim yana dawo Najeriya ya warke. Kuma ya fi shekara 4 yana fama da ita, yayi maganin ta ki warkewa. To saboda haka shi ruwan Zamzam shifa'un ne, inji manzon Allah, lima shuriba lahu, da abin dan abin da aka sha, min gairi hajatin. An fahimta ko? Sai ya ce innaha mubarakatun, kuma ita ruwan Zamzam ruwa ne mai albarka. Inna da'amu, ruwan Zamzam abinci ne. Akwai wani lokacin da in ka ji yunwa ma in ka sha ruwan Zamzam, wallahi zaka ji ka ƙoshi, saboda ba ɗaya yake da kowane irin ruwa ba. An fahimta ko? To saboda haka zan sanya muku abin da yake faɗa na yaudara, kuma in zo in yi ƙarin bayani. Masu suka addinin ka daban, addinin mu 'yan Tijjaniya daban. Mun yi gabas kayi yamma. Ka daina kiran sunan mu, ba ma buƙata. Ka daina alaka da mu, ba mu buƙata. Kama daina ba mu kariya, ba mu bukatan kariyar ka. Duk mutumin da ya juya wa hadisan manzon Allah baya, mu ba mu tare da shi, kowaye shi. Shine magana ta gaskiya. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Asali na kai ka san ɗan ɗariƙa ne, kuma wannan wa'azin cikin ɗariƙa na fara shi. Allah ya yarda kuma na dawo da awa Alƙur'ani. Amma mi tun da asali can na tashi, can ne karatu, to na san duk aƙidar da ke ciki. Ba wani abu da ke cikin ɗariƙa wanda za a ce ni ban san shi ba.
Daga kashafi zuwa tajalli zuwa fana'i zuwa hadara zuwa jazaba, ba wani abu da ban sani na cikin ɗariƙa ba. Amma ni na san ta ciki babu ta'addanci, ba kafirta wanda bai yin ɗariƙa. Kuma na san su in dai dan su ne ba za ka ga ana zubar da jini an yi tashin hankali ba. To ashe wajibi na ne in musu adalci, in faɗi abin da na sani a kansu. Ina fata an gane, ba zan biye in ce wani ya zo ya kafirta ni, wannan da ya kafirta ni ƙashin kanshi ne ya magana, amma abin bai rubuce cikin aƙidarsu. Kuma kai ɗan ɗariƙa, bari gama abin da baka sani ba. Yau inda za ka ɗauke ni ya haya masu suka kawai ka jefa ni wuta dan ka burge 'yan izala, to wallahi tallahi kana gama jefa ni kana dawowa za su ce kai ɗin ma kawuri ne. Ashe kai aikin maza ke. Ina fata an gane. Domin kai in baka sani ba, gidan Shehu Dahiru Usman Bauchi, kai sai dai mu baka masauki a gidan. Amma kai ba kai zaka ba masauki a gidan ba. Domin na zauna Bauchi kuma na kafa makaranta ta koyar da larabci. Yanzu cikin masu kiran waya ɗin akwai Usman Salisu Bauchi, wanda duk ɗalibai na ne, wanda a Bauchi na zanna na kafa makaranta duk bayan lokaci kuma saboda na san waye Shehu Usman Shehu Dahiru Bauchi, irin hidima da yake wa Alkur'ani, ina zuwa in gaida shi gaidawa ta girma.
To wannan alaƙa ce ai daman babu inda addinin musulunci ya ainihin ce kar ka girmama na gaba da kai kuma kar ka yi mu'amala da kowa. Amma wannan yaudarar da kake nuna kana tare da 'yan ɗariƙa ko kuma da ka yi ɗariƙa, to ai ɗariƙa yanzu ba za ta yi maka amfani ba. Tunda mutumin da yake cikin ɗariƙa ya fita ya koma cin mutuncin manzon Allah, ya koma cin mutuncin sa hadisan manzon Allah, malamin ka fa Usman dan Gungu makwabcin mu ne, tsakanin mu daga nan zuwa gidan shi bai fi kai tafiyar minti 5 ba a abin hawa. Haka yake duk littafin da ka mika, duk littafin da ka zo da shi na addini zai ɗauka ya zauna a kai. A cikin littafin nan ba akwai bismillah, a cikin littafin da akwai wasu ayoyin alƙur'ani. Duk littafin da ka je mai ɗan gungu, na san lokacin da kamar shekara 25 baya, idan ka je mai da irin wannan littafin zai ɗauka ya zauna a kansu. To wannan ya nuna cewa ku ɗin masu cin mutuncin hadisan manzon Allah ne. To idan har ya zama da cewa da ka yi ɗariƙa ka fita ka koma wata tafiya, ai wannan shi ke nuna cewa ba ka da rabo ne. Ita ɗariƙa daman wuri ce ta masu rabo, ba mai yin ta sai mai rabo. Eh, ɗariƙa ba mai yin ta sai rabo, ba ka da rabo ne. Eh, shi yasa an maka salbu ne, shi yasa ka fita ka koma wata tafiya wacce kai kanka ka san wallahi san zuciya ce. Kai kanka ka san menene san zuciya ce. Na ga wani kilif naka duk da ba shi zan sa ba, wanda kai magana akan ma'u zamzam. Kama in sanya da kama in yi magana akan wancan kilif din, bari in sanya muku wani bidiyon ma ku ƙara jin abin da yake faɗa, bari ku ji.
Gidan Shehu Dahiru Usman Bauchi, kai sai dai mu baka masauki a gidan. Amma kai ba kai zaka ba masauki a gidan ba. Domin na zauna Bauchi kuma na kafa makaranta ta koyar da larabci. Yanzu cikin masu kiran waya ɗin akwai Usman Salisu Bauchi, wanda duk ɗalibai na ne, wanda a Bauchi na zanna na kafa makaranta duk bayan lokaci kuma saboda na san waye Shehu Usman Shehu Dahiru Bauchi, irin hidima da yake wa Alkur'ani, ina zuwa in gaida shi gaidawa ta girmamawa. Aƙida ta daban tashi daban, amma akwai mutunci da mutunta juna, zan je in gaida shi. Ina fata an gane. Sannan ga Alaramma Salihu da ke jaman baki, shi dan cikin gida ne gidan Shehu Dahiru Bauchi, domin cikin gidan ya zanna ya karatu tare da 'ya'yan Shehu Dahiru Bauchi. In baka sani ma in gaya maka yau ka sani. Da 'ya'yan shi akwai wanda ajin su ɗaya ma sunanta Zainab, ajin su ɗaya da Alarma lokacin da za a yi masa sauka.
To ai wannan ya zama na banza. Ya zama na banza tunda kana gidan alheri ka fita ka koma gidan sharri, kaga ai baya ka ci ba gaba ka ci ba. Sannan abin da nake so ku fuskanta ya ku ƴan uwana ƴan ɗariƙa, wallahi duk abin da za ku ga masassaka yana ƙoƙarin jingina kanshi zuwa ga ƴan ɗariƙa, sabon salon yaudara ne na da'awa, ya samu ya karkatar da hankalin waɗansu daga cikin awam jahilai, ya ja su zuwa wannan gurɓataccen aƙida ta ƴan ƙur'ani zalla. Saboda haka ku dawo hankalinku, duk irin waɗannan kalaman da yake amfani da su kar ku bari ya tasiri a cikin zuciyarku. Ku ce ai tunda ba da mu yake yi ba, ba da ƴan ɗariƙa yake yi ba, ba za mu tamka shi ba. Mutumin da yake yaƙi da hadisan manzon Allah kuma kai za ka tsaya kana ɗaga mai ƙafa saboda ɗariƙa? Shin wai da Annabi Muhammadu da ɗariƙa waye ke sama da wani? Annabi Muhammadu ke sama da ɗariƙa. To mutumin da yake ƙaryata maganganun manzon Allah bai yarda da su ba, irin sallan ka da ta alwalar shi da taka daban, ya ce bai yarda da alwalar da manzon Allah ya koyar ba. Mutumin da ya ce bai yarda da kiran sallan da manzon Allah ya koyar ba, mutumin da ya ce bai yarda da wankan janaba da manzon Allah ya koyar ba, mutumin da ya ce bai yarda da iƙamar da manzon Allah ya koyar ba, kai haka tsaya kana ƙoƙarin ma haɗa kai tare da wannan mutumin? A kana neman ka ga babban maƙiyinka, ka nema wanda ya caccanza abubuwan manzon Allah ya ce ba zai yi irin na manzon Allah ba. To yanzu ga tahaddi da nake so in isan ma da shi Masussuka. Masussuka yayi magana akan ma'u Zamzam. Eh, yayi magana akan ma'u Zamzam ko? Okay. Har yake cewa in dai ma'u Zamzam magani ne yana warkar da kowane irin cuta, me yasa Saudiya suka kirkiro asibiti? Kuma in mutanen su ba su da lafiya, ba su ruwan Zamzam su warke, sai sun ɗauke sun kai su asibiti. To kai ba ga tahaddi da za mu maka a cikin Alqur'ani. Ai Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara wa idza na'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bi janibi wa idza massahu sharru kana ya'usa. Qul kullun ya'malu ala shakilatihi wa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila wa yas'alunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi. Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani, wa nunazzilu muna saukarwa min alqur'ani daga alqur'ani ma huwa shifaa'un, abin da yake waraka ne. Qur'ani magani ne. Kai masussuka ba ka da ba ƴaƴanka ba sa zuwa asibiti in ba su da lafiya? Almajiranka ba sa zuwa asibiti in ba su da lafiya? Me yasa ba kai amfani da alqur'ani ba kawai ba tare da ka je asibiti ba? Ai Allah ce qur'ani magani ne, waraka ne na kowace irin cuta ko? To me yasa kai ma kake zuwa asibiti? Wannan falsafa ce da hikima irin ta jan hankalin wawaye masu kake amfani da su. Maganganu ne wanda ba aya ba, ba hadisi ba, kuma in ya fito ya irin su sai ya ɗauki hankalin jahilai, sai a rinka ganin kamar shi ke kan gaskiya kuma akan bata yake. In dai har ma'u Zamzam bai zama magani ba, ko kuma an sha duk da haka ana zuwa asibiti, wannan shine dalilin ka da kake cewa ƙarya ne ma'u Zamzam ba magani ba ne. To ai Allah ya ce Qur'ani ma magani ne, waraka ne. Kai ma me yasa kake zuwa asibiti? Masussuka ƴaƴanka me yasa in ba su lafiya kake kai su asibiti? Me yasa baka ɗauki Qur'ani kawai ka ba su sun sha sun warke daga rashin lafiyar da suke yi ba? Ga tahaddi mun jefa maka. Sannan abubuwa da dama wanda kake yi ko ka sani ko baka sani ba, wallahi suna annabi Muhammad kake bi. Yanzu na kalubalance ka masussuka, in ka isa ka zo ka kawo mana yadda ake jana'izar mutum. In ka isa ka zo ka kawo mana yadda ake wankan gawa a cikin Alkur'ani, ko gawa ta mutu ba a mata wanka. Sannan in ka isa ka zo ka kawo mana yadda ake yin sallan gawa. Kai in ka isa masussuka Qur'ani ka zo ka kawo mana yadda ake turbuɗe mutum, yadda ake sa mutum a cikin kabari, ya Qur'ani ya koyar. Ko wancan da ake maganan qala rajulani min allazina yakafuna an amallahu alaihim madkhulu alaihim albab, har zuwa wurin da fa ba'atha Allahu guraban yab'athu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawataki, ko har aka zo inda Allah ya aiko hankaka a lokacin da Kabila da Habila ko suka kama fada, har ɗaya ya kashe ɗaya daga cikinsu, sai ya rasa yadda zai yi ya turbuɗe shi a cikin ƙasa. Fa ba'atha Allahu guraban, sai Allah ya aiko hankaka ya ba'athu fil ardi, yana bincike a bayan ƙasa, sai ya nuna masa yadda ake turbuɗe gawa. To yadda hankaka ya nuna yadda ake turbuɗe gawa, shin mu in mun mutu haka ake yi mana wurin turbuɗe mu? Rami kawai ake haƙawa? Yanzu in ɗan ƙalaƙata in ya mutu rami ko ake hanka? Ƙarya ne, lahadu ake yi ko shikku. Muna kallon su a nan garin namu, muna tare da su in sun mutu. Babu inda suke da yawa ma a Kaduna kamar cikin Rigasa. Irin kabarin da manzo Allah ya koyar irin shi ake musu, ake sa su a ciki. Ba mu ga sun yi wani kala ba. To me yasa nan kuka yi amfani da hadisi? Kuka ɗauke yadda manzo Allah ya koyar. Qur'ani bai nuna mana a ce a yi kabari lahadu ko shikku ba. An fahimta ko? Hadisi ne ya koyar da haka, kuma haka kuke yi. Me yasa? Kai da masussuka aka ce ma irin sallan da kake irin sallah ce wacce sahabbai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar, amma kuma ka zo kana faɗa da Alqur'ani, ka zo kana faɗa kuma da hadisan manzo Allah. An ce kai irin sallan ka ba ta irin su Usman dan Gungun ba ne, kai taka ta daban ce, irin wanda muke haka haka kake yi. To in dai ko irin sallan da muke haka kake yi, to kaga ashe lallai idan ka bi koyarwan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan kira ne zuwa ga ƴan uwan Tijjanawa, ku sani. A ƙarshe muna so mu gaya maka, na yi mamaki ba da shi ɗan uwa ƙaninmu shi ne Malam Ahmad Al-Azhari, wanda har ya nema ma ya zo na muƙabala da kai. Ana ɗan maka kuri da kana da ilimi, ba wani ilimin da kake da shi Masussuka.
Ana maka kuri ka san larabci, ba larabcin da ka sani. Ni na ce zan ɗauko larabcin nan da ka rubuta ka haddace ka je kai a gaban Larabawa, irin gyaran da zan maka na nahawu, wallahi zaka sha mamaki. Amma yanzu ma bari ɗan gyara maka wuri ɗaya masussuka a nahawu da ka zo za ka yi abin da ake cewa tasgiri. Da ka zo ka ce a ɗalibu ɗalibi, kana so ka ce ɗuwailibun, sai ka ce ɗuwailun. To wannan kuskure ne, ba ɗuwailun ba ake cewa, ɗuwailibun. Kamilu kumailun, sadisu sudaisun. An fahimta ko? Karimun kuraimun. Da ka zo kana so ka nuna wai kai ka san larabci, da ka ce a ɗalibu sai ka ce ɗuwailun. To ba ɗuwailun ba ne, ɗuwailun tasgiri ne na ɗawilun. In ka ce ɗawilun dogo, ɗuwailun kuma ɗan dogo, ɗan matsakaicin, mai ɗan matsakaicin tsawo. To ɗulaibun ne, ɗulaibun shine tasgiri na ɗalibin. To kaga ko wannan ma yana cewa baka san larabci ba. Saboda haka wannan saƙo mana zuwa masussuka, addinin ka daban, addinin yan Tijjaniya daban. Ka daina wannan danganta kanka da mu domin ya zama kana ƙoƙarin ka rinƙa yi mana farauta cikin gidanmu. Yawwa, kuma za mu ci gaba, ba za mu dakata ba. Ba yadda za a yi suna halakar da al'umma a ce idan ba sa taɓa Shehu Tijjani mu ƙyale su, ba zai yi. Suka taɓa kakan Shehu Tijjani, suka taɓa hadisan manzon Allah. Shin da Shehu Tijjani da Annabi Muhammadu wa ke gaba da wani? To yaya sai an taɓa Shehu Tijjani zaka zo kana kubban baki? Ga mai taɓa Annabi Muhammadu ga baki ɗaya? Saboda haka haka za mu yi ta yi masa saka, ba za mu ƙyale ka ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.